Abdulsamad Isyaku Rabiu yana cikin attajirai ƙalilan 'yan asalin Kano da girmansu yasa suka shiga jerin hamshaƙan attajirai na duniya, kuma ake wallafa darajarsu da ƙiyashin yawan dukiyarsu loto-loto don kowa ya san matsayinsu a duniya da yawan dukiyar da suka mallaka. Masu yin wannan ƙididdiga da wallafa a kafafen labarai sukan yi ta kowace shekara bayan sun nazarci kadarori da dukiyar manyan attajirai na duniya don su tantance kuma su san a wannan shekarar wane ne ƙarunan zamanin, wato waye ya fi kowa kuɗi a duniya, ta wace hanya ya samu kuɗin, daga wace jiha ko nahiya ko ƙasa ya fito, kuma su waye ke biye da shi, wato wane ne attajiri na biyu da na uku da na huɗu har a kai ga na 100. A irin wannan ƙididdiga ce da aka yi a shekarar bara aka wallafa cewa dukiyar Abdulsamad Isyaku Rabiu ta samu bunƙasa har ta kai dala Amurka miliyan 8,500, inda haka ta sa suka ƙiyasta cewa Abdulsamad Isyaku Rabiu a shekara ta 2023 yana a matsayi na huɗu a jerin masu arzikin Afirka, sannan kuma a lokacin ya doke Mike Adenuga mai Glo Telecom, inda ya zama na biyu kenan a jerin masu kuɗi a Najeriya. An haifi Abdulsamad Isyaku Rabiu wata ɗaya kafin Najeriya ta samu 'yancin kai a ranar 4 ga watan Agusta 1960, wato yana da shekara 63 da 'yan watanni kenan a duniya. Abdulsamad ɗan marigayi Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu ne, wani babban ɗan kasuwa kuma mashahurin malami wanda ya jagoranci ɗariƙar Tijjaniya har ya zama khalifa na Najeriya. Ya yi karatunsa na firamare da sakandare duka a jihar Kano. Daga nan ne ya wuce ƙasar Amurka, inda ya samu digiri a fannin tattalin arziki a jami'ar Capital University. Bayan kammala karatunsa na jami'a a shekarar 1984, Abdulsamadu ya dawo daga ƙasar Amurka ya shiga kamfanin mahaifinsa na IRS, inda a nan ne ya goge da sha'anin cinikayya da kayan masarufi irin su shinkafa da sukari da fulawa da taliya da man girki iri daban-daban. Abdulsamadu ya ci gaba da gudanar da kamfanin IRS da sauran harkokin mahaifinsa har zuwa 1988, shekarar da ya kafa nasa kamfanin kasuwanci mai suna Buwa International Limited, kamfanin da shi ma ya shiga da hadar shigo da shinkafa da mai da sukari da siminti da ƙarfe da dai sauransu. Bayan shekaru 2 da kafa shi, kamfanin Buwa ya kulla wata babbar yarjejeniya da kamfanin Delta Steel Company, mallakar gwamnatin tarayya, na samo wa kamfanin Delta kayan aiki da suke buƙata daga ƙasashen waje. Bayan sarrafa shi, sai a bawa kamfanin na Buwa ya sayarwa masu buƙata, ana raba riba. Wannan yarjejeniya ta taimaki Abdulsamadu matuƙa, saboda kamar ya samu sabuwar masana'anta ce tashi katokan. Abdulsamadu ya raini kamfanin Buwa daga tushe har ya zama abin koyi, inda ta kai a yanzu a wajen ciniki da samar da siminti da sukari da man abinci da fulawa, idan kamfanin Buwa bai zo na farko ba, to hakika zai zo na biyu a duk ƙasar nan. A yau kamfanin Buwa International Limited yana da rukunai da rassa da yawa, har da masana'antu daban-daban kamar haka. Kamfanin siminti na Buwa, wato Buwa Cement, wanda ya gawurta wajen samar da siminti mai kyau ga masu buƙata a ciki da wasan ƙasar nan. Wannan kamfani na siminti ya samu bunƙasa ne a cikin shekarar 2009 bayan sayan hannun jari da Abdulsamad ya yi a wani kamfani mai suna Cement Company of Northern Nigeria da aka fi sani da Sokoto Cement. Daga bisani Abdulsamad ya saye wannan kamfani ɗungurungun kuma ya ƙara girmansa da inganta shi. Baya ga Sokoto Cement, kamfanin Buwa ya shiga aikin gina wani kamfanin siminti na kimanin dalar Amurka miliyan 900 a jihar Edo. An ɗauki shekara 6 ana gina wannan katafaren kamfani, kuma tuni an kammala shi, ya shigo rukunin Buwa Cement Company. Kamfanin Buwa yana da masana'antar tace sukari da aka kaddamar da ita a shekarar 2008, wadda take daga cikin mafi girma a Afirka ta Yamma. Haka kuma kamfanin Buwa ya mallaki Nigerian Oil Mills. Wannan kamfani na Nigerian Oil Mills Limited shine kamfanin sarrafa mai mafi girma a Najeriya. Har ila yau, a shekarar 2005 kamfanin Buwa ya fara aikin gina masana'antu na sarrafa fulawa guda biyu, ɗaya a Lagos, ɗaya kuma a nan Kano. A yanzu haka dukkaninsu suna aiki gadan-gadan. Bugu da ƙari, kamfanin na Buwa yana da Buwa Towers da Buwa Parks da Buwa Hills, duk na ginin gidaje da sauran gine-gine irin na hanyoyi. Kamfanin yana da tashar jiragen ruwa da tashoshin ɗaukan kaya daga waje. Kamfanin na Buwa yana hada-hadar kuɗi da ƙarafa da shigo da tama a jihar Kogi. Uwa uba ga sashen yin kayan abinci iri-iri, wato Fuwa Food PLC, wanda taliya da sukari da fulawa da mai da shinkafa suke ƙarƙashinsa. Wani babban abu da kamfanin Buwa na Abdulsamad ya sa a gaba shine gina wata matatar mai, wato refinery, a Akwa Ibom.
A kudu maso gabashin ƙasar nan, abin da zai sa Abdulsamadu shiga cikin aikin man fetur kenan. Abdulsamadu ya kafa gidauniyar BUA, wadda ta zama mai taimakon al'ummar ƙasar nan ta kowace fuska, musamman a harkar haɓaka ilimi a jami'o'i. Ga kaɗan daga cikin jerin irin taimakon da wannan gidauniya take yi. A nan Kano, ta gina babban ɗakin kula da ƙananan yara a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ta ɗauki nauyin gina cibiyar nazarin addinin Musulunci a Jami'ar Bayero ta Kano. Haka kuma, tare da haɗin gwiwar ƙungiyar Rotary, ta ƙaddamar da duba lafiyar mutane masu ɗumbin yawa, musamman wajen duba idanuwa, kunnuwa, hanci da maƙogwaro kyauta. Baya ga waɗannan, gidauniyar BUA ta kuma bayar da gudunmawa a ɓangarorin kiwon lafiya ta hanyar ba da magunguna da kayayyakin kiwon lafiya ga cibiyar ciwon daji da ke FCT Abuja. Shekarar da ta wuce, Abdulsamad Rabiu Initiative ASR suka ware naira miliyan 2,000 don fara ginin gidaje 120 na ƙananan sojoji a Abuja da buɗe ginin ƙara azama, wato Innovation and Entrepreneurial Center a Maiduguri ta naira miliyan 2,000, da ware dala 500,000 don kafa cibiyar yakar tarin fuka da HIV a wasu ƙasashen Afirka. Abdulsamad ya samu lambobin yabo da dama. A shekarar 2011 ne gwamnatin Najeriya ta bashi lambar girmamawa ta CON. A shekara ta 2012, jaridar The Sun ta ba Abdulsamad kyautar zama gwarzon ɗan kasuwa na shekarar 2012. Abdulsamad Rabiu ya samu lambar yabo ta Dove Excellent Award a shekara ta 2013. A dai wannan shekarar ta 2013 ya samu lambar yabo ta Best Corporate Steward Award ta CSR Nigerian Award. Haka kuma a shekara ta 2015 ya lashe lambar yabo ta Business Conglomerate Award of the Year wannan mujallar yankin yammacin Afirka ta bayar. A wannan shekarar ya sake lashe lambar yabo ta Lifetime Achievement Award wanda jaridar Vanguard ta gabatar. A cikin shekara ta 2017, Abdulsamad ya samu lambar yabo ta Silverbird Extraordinary Business Achievement Award. Haka kuma a shekarar ta 2020 an ba shi lambar yabo ta Businessman na shekara a Vanguard Personality of the Year 2019. A shekarar 2021, Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya naɗa Abdulsamad Isyaku Rabiu a matsayin shugaban ƙungiyar zuba jari tsakanin Faransa da Najeriya. Abdulsamad Isyaku Rabiu yana da shekaru 63 a duniya, da 'ya'ya huɗu da 'yan uwa 42 ga baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya yalwata arzikinsa ya kuma ƙara masa lafiya. Nafiu Usman Rabiu, Premier Radio.
Premier Radio.